Akwai lauje
SOT on the beat.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Uwar gida ce mai sa amarya zama a murhu. Share hawaye ki zo ku zauna zama na sulhu. Yau da gobe in za ku jure ba ku yi ihu. Cikin zuciya ta ce kina ciki kamar su ihu. A wanga hali.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi. Akwai abin
Sannu inna.
Salma kenan, kina ji da innan nan dai.
Inna kenan, kin ga ya Nura tun da ya fita a gidan nan bai dawo ba.
Yanzu haka wannan yawalan Fesal shi ya zo ya ja shi suka tafi wani wurin ko suka tafi yawo.
Na tabbata yanzu yana jin yunwa. Ya kamata ya dawo gidan nan. Amma babu damuwa. Na san in har yana jin yunwa za ki gan shi ya dawo gidan nan.
Wannan kuma kun fi kusa. Ai ya san da ya dawo duk inda ya je ya san zai samu abincin Salma, kuma na san ya san zai ci abinci.
Kai inna.
Salma.
Na'am inna.
Gaskiya kafin a samu mace irinki za a daɗe. Amma ki ci gaba da irin wannan halin da kike da shi. Kuma har ki koya wasu matan da ba su da irin wannan halayen. Don gaskiya za ki ci riba kuma za ki amfana sosai. Domin kina da imani, kina kuma da hankali da haƙuri.
Haka ne inna. In ban yi muku ba inna, wa zan yi mawa? Ku ne ahalina. Ku ya kamata in kyautata mawa inna. Ya zama tilas in kyautata wa mijina. Na san komai zai yi sauƙi nan ba da daɗewa ba. Inna, me kike kallo tun ɗazu kin ƙure ni da ido?
Salma, kwanan nan kin yi kyau. Kuma gashi kina ta ɗan laulayi. Allah ya sa abin da nake sa rai haka ne.
Kai inna.
Dan na san akwai jika na ko mai gida na kina ɗauke da cikinsa a cikin jikinki. Salma, da baki ji kunya ta ba, yanzu ne zaki ji kunya na? Allah ya sauke ki lafiya. Ai ni ina cikin farin ciki. Zan ga jika na ko mai gidana. Allah ya albarkaci rayuwanki da abin da ke cikin cikinki. Allah ya sauke ki lafiya Salma. Gaskiya na ji daɗi. Zan yi jika. Alhamdulillah.
Ka dalla ka ci abincin ka a hankali. Haba.
Menene matsalanka da yanda yana ci abinci? Ha? Sa ido banza ya ma yawa.
He. Wallahi in ba kai biyayya ba, idan ba sai na rage ma abinci a gidan nan ba shege nake.
Ni kuma sai ka ƙara mun ba?
Ka dalla kai ma ba zan ƙara ma ba.
Shi yasa ba kwa samun ci gaba. Wannan yare yana sosai wannan yare. Ha? Ta ya samu ci gaba?
Kai ci gaban kuke samu?
Abokina, kai ka san kanmu haɗe yake.
Kai ban hannu ba.
Ba a jin kanmu. Ya kamata mu haɗa kai, mu gasa Bayaraben nan.
Ọlọ́run ó ṣàánú mi. Allah, abun da yana sosai mu a wannan ƙasa kenan. Wannan yare yana sosai wannan yare.
Wallahi.
Kódà Ọlọ́run ó ṣàánú yín o. Ọlọ́run ni ó ṣàánú yín. Ci gaba ba sai so ba. Allah na rí sí ma.
Ka dalla can. Akwai wanda ya kai ku cuta ma?
Yarbawa ba.
Akwai wanda ya kai ku Yarabanci Cutan mutane ma.
Ƙwarai ma kuwa.
Wannan kiriya ne.
A fesa wannan bai rabe in bai bi a hankali ba sai mun kyafe shi a gidan nan wallahi. Wallahi.
Ba mu ce dai ne muna wai yagabanci ba nan.
Ka bar shi kawai.
Idan ba ka ƙara muna yagabanci sai mun babbake ka ba shege nake. Kai dai shaida ne.
Da ba san da shi ba, ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Nura.
Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce
Na?
Ka dawo kuma ka zauna ka yi Ka zuba tagumi.
ba mu sani ba.
In ce dai lafiya.
Wallahi na lafiya ne. Wallahi kawai na dai gaji ne ni. Yunwa nake ji.
Ikon Allah.
A'a, ka dawo?
Wallahi na dawo hajiya.
Ba wani hajiya, kada ƙara ce mu hajiya, ni sai kama ba na haƙuri.
To ba dole na ba ta yi haƙuri.
To na haƙuri a bayanin yunwa.
Kai ki bari ina jin yunwa sosai wallahi.
To shi kenan bari in kawo maka abinci.
To shi kenan sai kin dawo.
Sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba.
Nura. An fa samu ƙaruwa.
Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Salma juna biyu ne.
Eh, ƙawar amarya
Ai bana cikin farin ciki nake.
ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba.
Ikon Allah.
Ga abinci.
Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so
Zan kawo maka ruwa.
Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo.
Mai ya da Mai ka ci abinci mana tun ɗazun sai kallo na kake.
Ƙawar
Ba dole in kalle ki ba.
koko
To ke fa kin ci abinci?
Tun ɗazun na ci abinci.
To shi kuma fa?
Akwai lauje cikin naɗi.
Shi kuma wa?
A inda ta gaya mu.
Abin da ba shi ba.
Mu huɗu ne a gidan nan.
Kan ina amma ba ta kyauta min ba sanda ta gaya maka.
Lallai na kusa zama dattijo.
So ta zo ba.
Yanzu dai ba wannan baka ci abinci.
To shi kenan mai.
Ƙawar amarya koko ce ba mu sani ba.
Maman baby bari in aika abincin ko?
Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Eh, ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Ƙawar amarya, ƙawar amarya, ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Ƙawar amarya, ƙawar amarya, ƙawar amarya.
Haba, Allah kuwa. Kai da kake burge ni ba ka sanya ba.
Ƙawar amarya. Ƙawar
Kai? To kai wannan wayar fa.
Mutumina. Bara uba. Ai a cikin kuɗin nan ne na cire 20,000 na siya.
Wato kai dai Faisal, kai da kuɗi dai baka san maleji ba, kawai ka ci ubansu kawai shikenan. Wallahi ba maganar maleji.
In ban da abinka, ta yaya za a yi maleji kuɗi sun zo?
Wannan maganar banza ne fa.
Abokina kenan. Ayan Allah zai tara ma, Allah zai tara ma kawai. Amma wai maleji da kake magana zai sa ka tara kuɗi ne?
Gaskiya. Kai ana ma maganan Salma tana da juna biyu ba.
A'a ba abokina, wai da sai kake yi? Ce mun za ka zama baban yaro.
Lallai dai kam.
Barau ba.
Ka san ku sai na ji hankali ya ƙara shigo mu.
A'a ba.
Allah wallahi mutum.
Barau ba. Ubangiji abokina Allah ya raba lafiya. Ni ma gogo na rantse da Allah lissafin da nake yi ƙoƙari zan yi in samu in lallaba ni ma in shiga daga ciki kada a dinga kallon kai kamar matsayin yayana kaje kuma alhalin ba yayana ba ne.
To kama zauna da waje mana. A wannan matsalar ka ce abokina.
Kai ya ka kira ta kuwa?
Wai kai Faisal, me ke damun ka ne? Ya za ina gaya maka mata na da juna biyu amma kai ta wacce kai ɗin kake. Na ruwana da wata kai.
Ai abokina bari in gaya ma gaskiya, kakka bari kanka ya kulle. Babu yanda za a ce idan matarka tana da ciki ka ce ba za ka nemi kuɗi ba. Da uwar me za ka yi za ka nemi kuɗin da za ka wani ɗin haihuwarta?
To kai yanzu abokina a ce in aure wata a cikin wannan yanayin. To ta yaya zan yi in ce bin rayuwa na?
Wallahi kakka damu, ina tare da kai. Babu abin da zai lalace, komai zai tafi normal. Kuma da Salma da Inna yanda za mu yi ba za mu bari san yanda ake ci game da wannan al'amarin ba.
To, amma kai yanzu kana ganin wannan tsarin mai bullewa ne?
A ba mutumina, me zai hana? Ai yanda aka tsara haka za a tafiyar da shi.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba san da shi.
To mu ci Salma. To ka an ƙara miki.
A wannan ma ya ishe ni inna.
Akwai ranar da ba
To shi kenan.
Na?
Na'am. Nura. Ka fito?
Sannan ku ne.
Sannu da fito. Ka fito?
Wallahi to. Ya na ga kwano guda biyu. Na nawa?
A'a mai, na saki jiki fa za ka fita da sassafe. Shi yasa ban yi abincin nan da kai ba ne daga ni sai ita.
To, shikenan. Bari na fita sai in je in ci abinci a can kawai. Ni zan fita.
Nura.
Na.
A kiyaye.
Ba komai ne insha Allah.
To a kula.
To mai.
Ka dawo lafiya.
A kula fa, a kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Amma ba zan iya dakatar da Salma ba. Ka fa kiyaye fa.
A karki damu inna, ba komai insha Allah. Bye.
A dawo lafiya.
Yawo. Bye.
Na shi ma bai sai ce zai abin da
A to. A to.
Akwai ranar da ba za na so.
Sunana Jamil Isa wanda aka fi sani da garkuwar matasa, ɗan takarar kamsila na Rigasa Ward. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya, saboda tsakani da Allah na ga yadda ake ɗaukan aikin da yanayin abubuwan da na gani na cikin fim ɗin wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya a channel ɗin Kafar Hausa TV. Da ni da ku da sauran al'umma gaba ɗaya mu tsaya mu kalli wannan shirin, saboda wannan shirin gaskiya yana da kyau mutane su kalle shi, saboda faɗakarwar ni da na gani ya kamata ma ba ma sai na ja ku da dogon magana ba, ku je ku kalli wannan.
Ƙawar amarya koko amaryar.
Kin ga sai a rinka kula min da ke ko? Allah ya sauke ki lafiya.
Ce ba mu sani ba.
Hello, salamu alaikum.
Akwai lauje cikin naɗi.
Lafiya ƙalau. Ina jin ki.
Ba san da shi ba.
A masha Allah, ƙawata kin yi babban kamu. Sai dan ci Allah ya ƙara danƙon soyayya. To shikenan ƙawata. Mu kuma an samu. A'a, to ki bari an jima kawai za mu yi waya. To na gode. Allah dai ya kai mu. Idan kin zo sai ki kira ni saboda kar ki ɓace a unguwar tamu. To ba damuwa.
Akwai ranar da ba za na so ta zo ba. Iya ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba a san da shi ba. Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Wato abokina.
Ina jin ka gaye.
Ni fa abin da ke ban mamaki. Waya za a ce kamar ni yar masu kuɗi ta kalle ni ta ce tana so.
In banda abinka abokina, shi Allah da kake gani babu ta inda baya azurta bayinsa. Ai ka san hanyar Allah ba ta karewa, za ta iya kasancewa wannan shine sanadiyyar arzikinka.
Kai na. Kana
Wallahi shi Ubangiji hanyar da zai azurta ka shi ko yaya take shi a gurin shi ba wani abu ne.
Kuma kai.
Ka san Allah za ta iya kasancewa kai wannan yare da kake gani ba ƙaramin kuɗi ta saka ma ba.
Kuma ta saka mun kuɗi ba ta washe da ni ba.
Yanzu nake can saboda shinkafa da wake.
Ai ko kin kyauta ƙawata. Bari ma ki gan fara da kaina.
A'a, ba ki bari ki sami ki.
A'a, ba sai kin ba mu kanki wahala ba. Da kanki.
Amaryan very soon kenan.
Faɗa ki ƙara faɗa. Ai wallahi duk na ƙosa mummy ta dawo. A yi bikin nan, a wuce gurin kowa ya huta.
Ni dai na ga kin yadda da wannan gayan naki.
Ƙawata kenan, 100%.
Gaskiya ce ƙawata. Sai dan mu ci Allah ya sanya alkhairi.
Amaryar ce ba mu sani ba.
Ƙawata kenan. Har yanzu kina nan da iya girkin nan naki.
Ba dole in riƙe girki na ba saboda mijina kar ya je waje yana hange hange. Mijina baya kallon wata a waje.
Gaskiya ne.
Abokina kenan. Ni fa ban manta ka ba, na san ka fa. Ka fita bala'i, ka fita munafunci da makibisi na.
Abokina, ka duba fa yanzu. Ka san akwai maganan ganin iyayenta. Bayan maganan ganin iyayenta, dole sai mun nemi wani dattijo wanda zai zama mana uba. Sannan kuma dole mu nemi gidan da zai zama mu muke zama a cikin shi. Kaga kuwa ai abu nan da kamar wuya.
Aha ba. Ai wannan abu ne mai sauƙi. To ba ga Alasan ba?
Kai na wallahi abokina ba zai ba. Saboda babu wanda ya cancance su wannan magana, saboda duk cikin unguwan nan namu ba na son kowa ya san wannan magana. Saboda in wani ya san wannan magana, daidai yake da mun daɓa ma cikin wuƙa, asirin mu zai tono.
Mura uba, mutumin na ce mu za ka yi fakare kai, an kare kake.
Ai wannan gaskiya ne. Ai kawai cikin gari za mu je in nemo ai mu nemo aibi. Tun da shi a banza yake, ko 5,000 mu bashi kawai ya zama uba.
Kuma fa maganan ka haka ne. Ni kaina ba zan so a ce an samu matsala ba. Wannan shawara ta.
Allah yana gaya ma. Ina gaya maka wannan za ta sha dan fara ba. Ba ni ta gani tana so ba, ta ga dan baki ko.
Gaskiya ƙawata zubinsa na mutanen kirki ne. Kina ganin sa kin san he's innocent. Shi ɗin da yana tare ne da abokinsa da baban abokinsa. Kuma maraya ne. Babban jin daɗi na ma bai ma da budurwa ballantana mata.
To yaushe za ki gabatar da shi?
Eh to, yanzu dai ina so mu saba da shi. Sai mu yi gwajin jini. Ina so in ga komai ya kankama kafin momi ta dawo. Sai in gabatar da shi.
Ƙawata kenan. Kin san dai babu lokaci. Tun wuri ya kamata ku je ku yi gwajin nan.
Hakan za a yi ƙawata. Ni komai da komai ma bana so ya wuce wata 3.
Gaskiya ne, amarsu ta ango kenan.
Akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Sun karɓi ₦500,000 a gurina akan sati 2 za a dawo da shi. Yanzu kusan sati 4 kenan garo ba a dawo da kuɗin nan ba.
Hajiya.
Ina jin ka.
Da mu ki zo mu je titi.
Anti Kairat, ko dai ni zan zaɓi ƙawar amaryan.
Yusra, na san shi ne damuwarki. Ki faɗa ki ƙara. Ƙawar amarya dai ni ce.
Na yi gaba na faɗa.
Ka kwantar da hankalinka mana.
Gaskiya ne amarsu ta ango.
Kai, cin abinci a nan gurin anya zai yi mu?
Na kai na kuka ba. Da baka ci bashin ko sisi ba.
Ko bara ka ji na gaya ma. Na rantse da sarkin da ya aron lokaci ne.